Da dukkanin abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, min ghairi taraddudin aw shakkin, ba tare da taraddadi ba ko shakka ba. Saboda haka kar ka kuskura ka ce aqidan da kake kai kana lalibe ne a duhu. A'a, kana lalibe ne a cikin me? A cikin haske. Me yasa da kai laluba a cikin haske? Saboda baka da yakinin ka ce kai dan aljanna ne. Haka manzo Allah ya faɗa, law ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kaseera wala lahiktum qalila wala kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah la tadruna tanjuna am la tanjun. Idan yau kiyama ta tsaya, ɗin nan babu wanda ya san ina zai je. Haka ne? Ba mu sani ba mu ƴan wuta ne ko ƴan aljanna, ba wanda ya san wannan. Amma aqidan da muke kai wallahi da daidai ne. Aqidan da muke kai, aqidan Ahlus sunna shine aqidan musulunci. Duk wanda ba aqidan Ahlus sunna yake yi ba, ya mutu akan wannan, in ya mutu ta zai je idan bai hattara ba. Mutukar ilimin ya kai maka. Amma ba mu da ikon muna kallon ka nan mu ce kai dan wuta ne, ba mu da ikon muna nan mu ce kai dan aljanna ne, ba mu da wannan ikon. Ko da an kashe ka kana sallah, irin mutuwan da Sheikh Jafar yayi, ba za mu ce maka mene ba, ba za mu ce maka kai dan aljanna ba ne kai sai dai mu ce muna kyautata ma zato. Ko da an harbe ka ka fito wajen karatu, irin mutuwan Albani, Allah ya masa rahama, Allah ka wadata mu da mutuwan shahada. Allah ka taimake mu kai mana baiwa irin rasuwan da wayannan bayin Allah suka yi. Dan mu wallahi ba mu taba ɗauka sun yi asara ba. Wallahi ba mu taba ɗauka sun yi asara ba. Irin rasuwan dan mai shiya, ka tashi daga karatu wasu su zo su kashe ka, wallahi tallahi ana kyautata ma zato. To irin wannan mutuwa muke so Allah ya wadata mu da irin ta. Allah ya sa sai muna sallah, ƴan ta'addan da su kauda mu, su kauda mu muna sallah, ko kuma su kauda mu mun fito wajen karatu. To alhamdulillah. Irin rasuwan Albani, kaga dai duk yadda kake kyautata masa zato ba kai saka ce dan aljanna ba ne, sai dai ka ce kana kyautata masa zato. Ko ka rasu akan gadonka, amma Allah madaukakin sarki ya ma baiwa, kamar irin rasuwan wa? Irin rasuwan Abubakar Giro Argungun, ya rasu kaga jama'an da Allah ya tara masa. Irin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, kaga irin rasuwan da yayi, amma cikin ƙaramin lokaci kaga jama'an da Allah ya tara masa. To duk jama'an nan da ka gani baka yi saka ce dan aljanna ba ne, sai dai ka ce kana mene? Muna kyautata masa zato Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Ina fata an gane. To irin wayannan mutuwan muke so mu yi. Allah madaukakin sarki ya wadata mu da irin wannan mutuwa. Wannan kenan. Sai ya ce li'annahum amanu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magabata sun imani da Allah da manzansa shi kadai, imanan sadiqan, imani na gaskiya, qawiyan mai ƙarfi. Ahlus sunna baya yin imani na zigza, baya imanin munafurci, baya imani na annamimanci. In dai ka samu mutum Ahlus sunna ne, to imanin sa na da ƙarfi, imanin sa na da ƙarfi. Ba da an harbe wani malami kuma an zo ana da awa shikenan, ku irin wannan karatun za a je a kashe ka, bar a je a kashe ka, barin gaya maka. A da sauranka. Kana da awan suna kana tunanin za a kashe ka? Ai da sauranka ai. Shi yasa matasa masu tasowa muke bukatan su tsaya tsayuwan kafansu, su tsaya tsayuwan daka akan mene? Akan sunna. Su yadda Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa. Fa taqadu ma jaa fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka yi imani suka kudurci abin da ya zo a cikin littafin Allah da littafin manzon Allah da kuma mene da hadisan manzon Allah. Amanu bi kulli mashtamala alaihi alquran, sun yi imani da duk abin da Qur'ani ya kunsa, wa shamadat alaihi sunna, duk abin da sunna ya zo da shi wallahi sun yi imani da shi, min jami'i umurid din, da duk abin da ya shafi al'amarin addini. Saboda haka yan dariƙa da kuke cewa ku ba ku yi imani irin na ƴan ƙalaƙato ba, ku ba ku yi mene ba, ba ku tunkuɗa hadisai ba, amma ƴan ƙalaƙato sun nemi alliance da ku, wallahi ina tausaya muku ƴan ɗariƙa. Ɗan ƙalaƙato yana alliance da mene? Da ɗan ɗariƙa. Wai har ƴan ɗariƙa suna bugan ƙirji wai lokacin da su yi maganin mene? Ahlus sunna. Wai su abin da ba su yi imani da shi ba, ba su yi imani da kora duk hadisan annabi ba, amma wai ba su yadda da hadisan da aka saukar akan iyayen annabi ba. Ba su yadda da wannan ba. Afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adab wama Allahu bighafilin amma ta'maluna. Wallahi duk abin da kuke aikatawa Allah ba rafkanan ne ba ne akan abin, yana kallon ku duk abin da kuke yi. To wannan kenan. Sai ya ce saboda haka fa innahum yu'minuna biha, sun yi imani da duk abin da ke cikin Qur'ani da hadisi inda ya inganta. Duk abin da ke cikin Qur'ani mun yarda da shi, duk abin da ke cikin Bukhari mun yi imani da shi, abin da ke cikin Muslim mun yi imani da shi, ingantattu duka. Sai ya ce wala yashkuna fi zalika, ba sa shakka akan haka. Sawa'an kana fil aqaid, wannan abun aqida ne, awil ibadat ko ibada, awil mu'amalat ko mu'amala, awil adab ko kuma ala dubba.
Awil akhlaqi, ko kuma a ɗabi'u, aw fil ahkami shar'iyya, ko kuma hukunce hukunce na shari'a, kal halali kaman halal, wal haram da haram. Dole ne kai imani da wannan. Ma kanu yatawaqqafuna fi shay'in min dhalik, ba su kasance suna tsayuwa akan ɗaya daga cikin wayannan ba, lianna haza muqtadal iman, domin wannan shine asalin abin da ya ƙunshi imani din. Wa hum amanu haqqan wa sidqan, sun yi imani ne cikin gaskiya da gaskatawa. Fala yataraddaduna fi ma sabata fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam fi ayyi mawdi'in kana, ba sa taraddadi akan abin da ya zo daga wajen manzon Allah ko a ina wannan abin yake. Wala fi akhbarihi almadiya, ko abin da manzon Allah ya ba da labari da wanda ya gabata, wal mustaqbala, ko wanda za a zo a nan gaba. La yastasnuna shay'an mimma jaa fil kitabi was sunna, ba sa katange cikin wani abin da ya zo a cikin Qur'ani da hadisi, ba sa katangewa. Kamar yadda rubabben professor na Abuja ya zo yake cewa wai abasa wata walla, abasa wata walla, wai ai Ali Umar ya ce radiyallahu anhu, wai in ya zo karanta wannan wai ba iya karantawa. Maƙaryaci, ka san maƙaryaci ne wannan rubabben professor na Abuja, rubabben professor dariƙa, wai abasa wata walla, wai Umar radiyallahu ta'ala anhu yana kunyan karantawa. Wallahi ƙarya kake yi. Umar ne zai je kunyan karanta wani abu a cikin Alkur'ani mai girma wai saboda janabin Rasulillahi? Maƙaryaci. An ce maka Umar bai san addini ba ne irin ka, jahilai kawai. To idan ka ce abasa wata walla Umar na kunyan karantawa, to ina kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik? Da ita kuskure ne annabi Allah yake gyara masa. Da abasa wata walla da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, me yasa da ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Wanne ne yafi gwada kuskure a gyara? Ya ayyuhan nabiyyu. Kuma idan Umar ya zo karanta afallahu anka lima azinta lahum, ya yake yi kenan? Rubabben professor maƙaryaci kawai, maƙaryaci shine. Ka zo ka ce wai annabi wai Umar yana kunyan mene, wai yana kunyan karantawa. Ƙarya kake yi, ba abin da Umar yake kunyan karantawa cikin Alkur'ani mai girma. Ƙarya kake yi, ka je ka ebo abubuwan Shi'a kana ƙoƙarin yaɗa wa mutane. So saboda haka duk abin da ya zo a cikin wallahi aqidan Ahlus sunna malam, ba wani abu wanda malaman sunna suke kore shi ko sahabbai suke jin kunyan karanta shi, babu shi. An gane wannan? Wannan kenan. Ai da manzo Allah zai iya ɓoye wani abu ko sahabbai da su ji kunyan faɗan wani abu, da Zaid ibn Haris wanda ake ce masa Zaid ibn Muhammad, da manzo Allah bai karanta ayoyin farkon Ahzab ɗin nan ba, ud'uhum li abaihim huwa aksatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Amma sai da manzo Allah ya karanta, yana son Zaid ibn Haris, ba ma Zaid ba, ɗansa Usama ma na son shi, amma sai da manzo Allah ya karanta. Amma kaga wayannan rubabbun ƴan dariƙa, dillalan sharri, dillalan sharri, jakadun kasafi, ƴan dariƙa maƙaryata, masu addinin ƙarya, ƴan ƙalaƙata zindiƙai, to su irin wayannan abubuwan babu su. Yasa ai kaga ƴan Shi'a da ƴan ƙalaƙato da sun fara ƙoƙarin alliance, suna ganin cewa mene, ai ƴan ƙalaƙato za su yi musu wani faɗan da su ba za su iya ba da Ahlus sunna. Ana haka kwatsam sai shugaban ƴan ƙalaƙato na masussuka sai ya bayyana, sai ya ce ai maganan Usaini ma ƙarya ne, babu shi a Alƙur'ani. Fadima ma babu wata ƴa mai suna Fadima na manzo Allah. To idan ka ce ba Usaini, ka ce ba Fadima a Shi'a, to me ya rage wa addinin Shi'a malam? Ai babu wani abin da ya rage wa addinin Shi'a, Shi'a ta kare kenan. To kaga shi na masussuka gaba ɗaya ya rusa addinin Shi'a daga sama har ƙasa. Ya ce mene? Ya ce babu Usaini ƙarya ne, ya ce babu Fatima ƙarya ne, duk wayannan ƙarerayi ne. Wani Muawiya an yi wani fada, duk ƙarya ne. Ba da kun yi alliance ba? Kuna ganin cewa za a haɗu. Shi yasa ita alliance na munafurci ba inda take kai munafiki sai mene? Sai rami na hawiya. Duk abin da zai haɗa ka da mutum, gaskiya ya haɗa ku. Kar ka kuskura mutumin da aƙidar ku ba ɗaya ba, ko yana da ƙungiya da ƙungiyancinsa a cikin zuciyarsa, ya zo ya munafunce ka, ya shiga ƙasanka, ya cicciɓo ka, sai ya yi sama da kai ya rusa ma da'awarka ko ya rusa da'awar malaminka. Kar ka yarda da wannan. Duk abin da za ta haɗa ku, gaskiya ta haɗa ku, gaskiya ta raba ku, ya fi gaskiya. Duk rigiman da za a yi, idan gaskiya ne ta haɗa ku, gaskiya ta raba ku, ba abin mamaki ba ne, saboda sahabban annabi har yaƙi sun yi akan gaskiya.
Amma ba kan san zuciya suka yi ba. Kowa yayi ne gwargwadon fahimtarsa a cikin su. To wannan babu laifi akai. Amma abun bakin ciki shine mene? Abubuwan da ƴan bid'a suke yi shine malamin sunna zai je yi tare da ƴan bid'a, tare da maha'inta, tare da maƙaryata, masu addinin kasuwanci, ƴan ƙungiyanci. To wannan abun bakin ciki ne. Kaji kenan. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka shi na masu suka gaba ɗaya addinin su ma ya rushe shi. Allah ya sa mu wanye lafiya. To shi yasa idan ba kai ba Ahlus sunna ba ne kawai ka shiga uku malam. Allah ka wadata mu da tsayuwa akan sunna. Wannan kenan. Sai ya ce saboda haka ba sa shakka. Sun mazaharatil firaq adalla, sai wasu kungiyoyi suka bayyana na bata. Awakhir ahadi sahaba, ƙarshen mene lokacin sahabbai. Ka firqatil khawarij, kaman firka na khawarijawa wanda su kowa arne ne a wajen sun kai laifi ma kai arne ne sai a kashe ka. Ka san su jahilai ne khawarijawa. Jahilai ne. Malami ne suka zo suka tambaye shi, malami ne akan menene matsayin, ya yake ganin matsayin Aliyu da irin abubuwan da ya ce masa ali ai babu laifi abubuwan da yake yi, adali ne da sauransu da wai. Suka kashe shi, suka farke cikin matansa tana da ciki, suka watsar da tumbinta a wajen. Suka wuce gaba. Malami fa an kashe shi, an kashe matansa bai kawai saboda ya yarda da Ali ibn Abi Talib sarki ne, ya yarda Ali ibn Abi Talib yana kan daidai. Suka wuce gaba kuma suka tarar da alade, sai wani daga cikinsu sai ya kashe aladen nan, sai ya kashe alade, kuma aladen na menene? Na wani kafiri ne, na wani bayahude ne. Sai suka ce aje a nemi bayahudan a biya shi mene? A biya shi diyan aladensa da aka kashe. Wannan shine kwakwalwar dan khawarij. Ka kashe mutum saboda fahimtarsa ba ɗaya ba mai ce la ilaha illallah, ka kashe matarsa, ka kashe ɗansa, ka wuce gaba kuma ka mene? Ka biya diyan alade nawa? Na arni. To wannan shine kwakwalwar yan khawarij, kwakwalwar yan zaɓe haramun na Najeriya kenan, masu aqidan khawarijanci. Don da kaga yana da aqidan khawarijanci irin fahimtarsa kenan. Zaka je ka yi zaɓe ne, ba shine fata wanda malamin su ya bayar ba a baya, ya ce duk wanda yayi zaɓe kaman yayi luwaɗi ne da wani da babansa, haka ya faɗa. Yace duk wanda yayi zaɓe a Najeriya kaman yayi luwaɗi da ubansa ne, haka ya ce. Fata wanda duk duniya ba wanda ya taɓa bayarwa sai wa? Sai shugaban khawarij. Allah ya sa ya tuba, Allah ya sa ya tuba. Wannan shegiyar aqidar yaron nan na Suleja wanda kwanakin ba muka yi mene, muka yi mukabala da shi. Ai kaga ya dawo kan hanya ko? Ya fara yada shegiyar. Eh, ya fara yada shegiyar. Mun zata cewa zai ji tsoron Allah ya gyara fahimtarsa, saboda zaman da aka yi da shi wallahi ya kamata ta zame masa izina. Da bai iya kare kansa ba. Hasali ni ɗin nan sai da ya ce mun ni mushriki ne, ni kafiri ne, ni zindiki ne. Kafin da muka je muka zauna ya ce ni musulmi ne. To me yasa tunda aqidar ka ta musuluntar da ni, me yasa ba za ta musuluntar da sauran mutanen Najeriya ba? Nace masa to ina labarin mutanen Najeriya? Ce a an bari su su zo tukunna su yi bayanin su sai a musuluntar da su. Da yake musuluncin a daga aljihunsa ne yake fita, sai wanda ya musuluntar da zama musulmi. Amma in a wajensa kai kafiri ne, to shikenan kai kafiri ne. Kuma kar ka manta fa, mahaifiyarsa fa yar siyasa ce a Suleja, yar siyasa ce. Ita tana zaɓe, tana fita rally, tana fita mene, campaign. To amma ita tunda ta aife shi, to ita ba arniya ba ne. Mu iyayenmu ne duk wanda ta je ta yi zaɓe arniya ce ita. Malam khawarij, fikiran khawarij malam, fikiran khawarij da kake kallo masifa ne wallahi tallahi malam, wallahi fitina ce. To saboda haka shi yasa ku yi hattara da aqidu. Duk aqidan da kaga ta fita ta saba manhajin Ahlus sunna malam, kai hattara da ita. Aqidan da ta zo tana kafirta musulmi, duk aqidan da ta gwada maka duk inda ka samu masallaci ba za ka yi sallah ba, ka kiyaye kanka da wannan aqidan, ka kiyaye kanka. Aqidan mu shine duk inda muka ga masallaci sallah muke yi, amma ga wanda ya bayyana mana shi musulmi ne. Idan ka zo mu anguwa sai ka tarar da mutum yana da masallaci boka ne, bai halatta ka bi shi sallah. Amma ka zo anguwa baka san shi ba, musulmi ne, wallahi Allah bai kallafa maka ka je kai ta bincike dan aqidan ina ba ne, izalawan ne ko izalatu, a salafi ne khalafi ne, a ba ikhwani ne, a kaza ne, a dalibin kaza ne, a dalibin kaza ne, ba ruwanka, ka yi Allahu akbar ka bi shi sallah kawai. An ji wannan? Wannan kenan.
Allah ya sa mu dace. Wa firqati shi'a wa firqati murji'a wa firqati qadariyya zaharat hadhihi al-furuq, duk sun bayyana. Wa kana ashabuha yatakattamuna fil qurun al-mufaddala. Masu wannan aqidan suna ɓoye kansu a kannin farko lokacin sahabbai suna nan da kuma tabi'ai. La yuzhiruna hadhihi al-mukhalafat, ba sa bayyana wa'annan aqidu munana. Wa kullu man azhara shay'an minha, duk wanda ya bayyana wani abu daga cikin ta, fa innahu yu'khazu ala yadihi, da aka kama shi da hannunsa, wa yumna min zalika, hana shi. Wa in wasala bihi al-amr ila ridda, idan al'amarin ya kai shi zuwa ga ridda, yuqtalu, za a kashe shi. Haka ake yi a baya, saboda lokacin ana shari'ar musulunci. Himayatan li hadha din, domin a tsare wannan addinin, min an ya'basa bihi haula'il abisuna, saboda kada masu wasa da masu wargi da addini su zo su bata shi. Haka aka ta yi a baya. Saboda haka duk waɗannan munanan aqidu da kake kallo, wallahi an yi su a baya masu yawa. Ai ba ku manta ba, a tafsirin da muka yi na bara ko malam, mun karanta aqidun nan, ina ga malam sun kai nawa anan? Ai wallahi ina ga sun kai kusan 150. Ratata suna nan. Za su kai kusan 150. Aqidu ne ga sunan rigijib a tare. Yawa. Tama abin da zai baka mamaki shine wai har mutum ya zo yana ganin wai aqidan da yake kai ita kadai bata gamsar da shi ba, sai ya hada da na wani. Wallahi aqidan ahlus sunna wal jamaa ya kamata ya gamshe ka, ya ishe ka. Yawa. Karka kuskura ka cakuɗa da aqidan wani. Yawa. To ai kaga da ko a garin nan akwai ƴan aqidan Ahmadiyya masu addinin Ahmad Gulam. Annabin da ya mutu a bayan gida, mafi girman mu'jizansa shine ya mutu a bayan gida. Ahmad Gulam wani mutum ne ɗan ƙasar Indiya wanda ya bayyana ce shine annabin da Qur'ani ya ce ya ati min ba'dismuhu Ahmad. To Ahmad ɗin nan shine. Kuma ya ce shi annabi ne wanda Allah madaukakin sarki na masa wahayi ne amma da turanci. Da turanci yake masa wahayi. To ka san annabawa suna da mu'jiza. To alhamdulillah da Allah ya tashi kama shi, ya rayu akan wannan aqidan kuma akan ta ya mutu. Ɗan Indiya ne. Annoba ta bayyana a garinsu na Qadiyan. Annoba ta bayyana. Mutane suna ganin annoba ta shigo gari su gudu, yace a'a su zauna, Allah ya masa wahayi wannan annoban ba zai cinye garin ba, kowa ya zauna ba matsala. Annoban naka zo ta ci na ci, shi ma annoban ne ta kashe shi. Ƙarshe ya shiga bayan gida, anan aka zo aka samu gawansa kusa da shadda. So kuma dama daga cikin mu'jizozin annabawa inda suka mutu anan ake mene? Yawa. Ko ba ku gane karatun ba ne? Yawa. Kana ganin inda annabin ne Allah zai sa a bisna shi kusa da shadda, kusa da kashi, a najasa zai mutu? To tun daga nan Allah madaukakin sarki ya gwada muku waye shi. Tunda wahayi ya yanke, annabi Muhammad baya nan, ya riga ya rasu. Da annabi yana nan wahayi na sauka sai ya bayyana mana ya ce makaryaci ne, kamar yadda ya ce, kamar yadda ya faɗa Abdullahi bin, kamar yadda ya faɗa Musailamatul Kazzabi makaryaci ne. An gane? To amma wahayi ya riga ya yanke. Da wahayi ya yanke, Ahmad Gulam ya zo bayyana ce shi annabi ne. Bayan shi fa sai da aka samu wasu, har wata mata ita ma ta taba ce ita ma annabi ya ce. Ah, kun manta ne a nan fa ina ga a garin nan akwai wanda ya taba bayyana ya ce shi annabi Ibrahim ne. Ta nan wajen zango. Ka san magana ko Malam Shamsu? Ba sai da matasa suka shiga da bulalu aka same shi ba da aka riƙe. Ina tabbatar maka annabi Ibrahim da ya shiga hannu tun da ya tsallaka fadama. Mu'jizan annabi Ibrahim din Bauchi mafi girma shine da ya tsallaka fadama. Da matasa suka je suka same shi da bulalu, tun da ya tsallaka fadama ina jin har yau ba sake samun labarinsa ba. To haka ne manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu kazzabuna dajjaluna taqriban min salasina kulluhum yad'una annahum rasulullah. Sai an samu dujalai mutum kusan 30, dukkanin su kowa na iddi'ai shi annabi ne. To mun samu anan Bauchi wani ya bayyana shekarun baya yace wai shi ma annabi Ibrahim ne, amma da matasa suka same shi suka shige shi yana zaune ya ji rubdugu kawai, he wahayin bulalu yake ji. Da ya samu wahayin bulalu malam, da ya samu ya buɗa ya shiga fadama. To ina tabbatar maka har yau mala'ikansa bai dawo da shi ba.
Yawa, daga nan wahayinsa ya tsaya. To wannan shine za a yi ta samun waɗannan ƙarerayin. To irin haka ne kaga a shekarun baya a jihar Bauchi, wallahi ni na zata yanzu babu ƴan aqidan Ahmadiyya wanda annabi sai mutu a bayan gida, amma sai wani bawan Allah yake ce mun ai har yanzu suna nan. Ka san da a aqida suna nan a nan jihar Bauchi, idan aka zo in aka je aka yi sallah, an kai azhar sai ya baka 500. Duk sallah ɗaya 500 ne, in dai ya tabbata yadda suke faɗa haka ne. In kai azhar 500, in kai la'asar 500. Haka ake yi. To haka abin ya zo shi har tafiya ta tafi, suka zo har aka ce idan mutum ya shiga cikin aƙidan sosai sukan saya masa mashin ko abun hawa ko wani abu. To abin da ya Allah madaukakin sarki ya zo ya rusa su. To na zata sun kare, aka ce har yanzu akwai dan burbudin su, akwai dan burbudin su wanda suke ganin wai akwai annabi bayan annabi Muhammad. Wallahi duk wanda yake ganin akwai annabi bayan annabi Muhammad wallahi kafiri ne. Malam, kafiri ne. Duk wanda yake ganin akwai annabi bayan annabi Muhammad arne ne shi. Ka faɗa ma kowa wannan magana, ba wani maganan kwana a ciki. Ka ji kenan. Allah ya sa mu dace. To shine ya ce falamma in qaddat alqurun almufaddala, lokacin da karni mai falalan nan ta gushe, dakhalat as-saqafat al-ajnabiyya fi bilad al-muslimin, sai aka samu saqafa wayewa na wato ainihin al'umman da suka gabata sai ya shiga cikin addinin musulunci, ka saqafatin Rum, kamar mutanen Roma suka musulunta, wa saqafatul Furs, mutanen Faris suka musulunta, sai suka kawo al'adunsu. Hasala shay'un min al-khalal, sai aka samu wani abu na baraka. Wa nashida du'atu dalali fi tarwiji hadhihi al-afkar al-munharifa, sai aka samu masu kira zuwa ga barna, zuwa ga bata, suka fara tarwiji, suna ɗaukaka wannan da'awa juyayya. Fa inda zalika nashida ahlul ilmi fi bayani aqidati ahli sunnah wal jamaa. To a nan ne fa malamai masu ilimi suka tashi domin yada da'awan musulunci, allati kana alaiha sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kansa. Wato ainihin wa alaiha tabi'una, akai ne tabi'a suka rayu, atba'u tabi'ina, tabi'ai kuma. Fa harraruha wa dawwanuha fi kutubin sammauha, sai suka rubuta ta, suka dawwana ta a cikin littafan da suka kira su da al-iman. Sai su kira littafin al-iman, to ana nufin littafi ne na aqida, aw shari'a, ko su kira littafin da suna ash-shari'a, aw sunna, ko su ce sunna, kamar yadda aka samu as-sunna na Barbahari, as-sunna na Bagawi, usulus sunna nawa ne na Ahmad bin Hanbal, ko su ce at-tauhid, kamar yadda aka yi littafin at-tauhid nawa ne na Imam al-Asbahani. Wa raddu fiha ala al-mukhalifin, suka yi raddi ma duk waɗanda suka saba wa kidan Ahlus sunna. Fasara haza min lutfillahi bi hadhihi al-umma, sai Allah ya sanya wannan ya zama tausasawa ma wannan al'umman, liyabqa dinuha, domin addinin mu ya zauna yadda yake. Fa inna Allah yuqayyidu li hadha ad-din humatan fi kulli zamanin yahfazunaha. Ya kamata ku sani a wannan addinin Allah madaukakin sarki a duk wani lokaci yana daga wasu al'umma wanda za su ba da kariya wa addinin. Qala Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala fi kulli zamanin fitratin min ar-rusul. Yace Allah yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya sanya a kowane zamani yana cire wasu masu dago da wato ainihin da'awan annabawa, baqaya min ahli ilmi, wasu wato ainihin gurabba na mutane masu ilimi, yad'una man dalla ila al-huda, suna kira zuwa ga wanda ya bata sai su kira shi zuwa ga shari'a, wa yasbiruna minhum ala al-adha, kuma suna haƙuri akan cutarwa da a musu. Saboda haka in zaka karanta sai kai haƙuri akan cutarwa. Yasa matasa ku yi haƙuri, ku karanta da tauhidi, ku yi haƙuri. Wannan shine. Saboda haka ya ce yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, suna raya mutane da littafin Allah bayan zuciyarsu ta mutu. Wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, suna haskawa mutane hasken addinin Allah bayan mutane sun makanta. Fakan min qatilin li iblis kad ahyawhu, mutun nawa ne iblis ya kashe su, ya kashe musu mene rayuwarsu, amma malamai suka zo suka farfado da rayuwarsu. Wa kan min dallin ta'ihin, mutun nawa ne wanda suka bata bata wacce take mai nisa, kad hadauhu, wanda malamai suka wato ainihin sanadin su Allah ya shiryar da su. Fama ahsana atharahum, malin ya ce kai yi mamakin kyawun gurbin waɗannan malamai na Allah alan nasi akan mutane. Wa aqbaha asaran nasi alaihim, ya ce kuma yi mamakin munin irin abin da mutane suke saka musu da shi. Mutane ne kana ba su magani suna zagin ka, haka abin yake. Sai ya ce yunfauna an kitabillahi tahrifal galina, suna kore wato ainihin juyin abin da aka juya daga cikin littafin Allah, wanti halin mutalina, da kuma ƙarerayin masu batawa, wa ta'awilal jahilina, da kuma juyawan jahilai.
Alladhina aqadu alwiyatal biɗa, wa'inda suka ɗaura tutan biɗa da su ɗaga ta. To malaman sunna suna faɗa da ita. Saboda haka malamin su, duk malamin sunnan da baya faɗa da biɗa, to akwai ƙalubale a kansa. A tambaye ka menene matsayin salatul fati, sai ce aje a tambaye masu yi. A tambaye ka menene matsayin mai carbi, sai ce a shi carbi ba a riƙe shi, amma da riƙe shi da rashin riƙe shi ɗaya ne. Ƙarya kake yi mala. Carbi biɗa ne. Manzo Allah bai riƙe carbi ba. Ka faɗa wa mutane gaskiya kawai. Wannan shine. Sun tambaye ka salatul fati, ga ya musu salatul fati ba salatin annabi ba ne. Kawai wannan shine. Yawa. Ba wanda ya isa maka abin da Allah bai ma ba. An ji wannan? Wa atlaqu iqal al fitna, saboda haka suka sake linzamin fitina ta biɗa. Fahum mukhtalifuna fil kitab, saboda haka suna saba wa littafin Allah. Mukhalifuna lil kitabi, mukhtalifuna sun yi saɓani akan littafi, mukhalifuna lil kitab kuma suna saba wa littafin. Mujmi'una ala mufariqatil kitab, sun haɗu akan saba wa Qur'ani. Yaquluna ala Allahi wa fillahi, suna faɗa akan Allah da kuma cikin hukuncin da Allah yayi, wa fi kitabillahi, da kuma cikin littafin Allah, bi gairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Yatakallamuna bil mutashabihi, suna magana ne akan mutashabi min al kalam, na magana. Wa yakhda'una juhalan nas, suna kuma ha'intan jahilan mutane, bima yushabbihuna alaihim, da abin da suke samu su na shubuha. Shi yasa kar ka ga shubuha kana matsayin malami ka ce a ai bai kai in yi magana akan sa ba. In ji wa? Warware shubuhan, ka ƙyale matsayinsa. Shi yasa nake faɗa, malaman sunna suna ganin ɓeran faira na barna, suna ganin jahilin malamai na barna, suna ganin maloho na barna, sai su ce wa'annan yaran malaman social media ne, ba ruwanmu da su. A'a, wallahi ana haka zaka ji wa'azin jahilin malamai ko wa'azin ɓeran faira a cikin wayan matanka wata rana. An jefa mata shubuha, ya shigo cikin gidanka ba ka sani ba. Mutum na wanda zaka ga Ahlus sunna ne, ba ge duba wayan ne, sai ga sai ya saka wannan jahilin malamai ya Bauchi, wannan yaron jahili. Wai mutum ya sa a status ɗinsa wai ai wa'azi yake, wai na ba da addu'a. Duk addu'an da malaman sunna suke bayarwa bai ishe ka ba, sai wannan jahilin shi dai baka addu'a ka karɓa. To ku yi hattara, wannan shine. Saboda haka ba wani magana mutum bai kai ba. A'a, in ka ce mutum bai kai ba, Abu Lahabi shi ya kai, ya yi magana kansa. To amma Allah me ya ce? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Sai da aka faɗi sunansa. Abu Lahabi shi waye shi a fadan Allah? Waye shi? To amma saboda barnansa yasa aka mene? Fir'auna, waye Fir'auna? Amma Allah bai faɗi sunansa ba. Yawa. Kuma sannan Abdullah ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, shi ya je ya samu Khawarij ya tattauna da su.